Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya nemi afuwan Kanawa. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kira ga al'ummar jihar Kano da su yafe masa yayin da ya halarci wani tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Alfurqan da ke birnin Kano. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce dole ne ya nemi afuwar Kanawa kasancewar 'yan kwanaki kaɗan suka rage masa ya sauka daga mulki. Ya ce shi a ɓangaren sa ya yafe wa duk wani wanda ya ɓata masa rai, sannan shi ma ya nemi al'ummar jihar Kano da su yafe masa. Wa'adina na mulkin jihar Kano ya zo ƙarshe, ina yi muku bankwana kuma ina muku fatan alkhairi, kuma wanda muka ɓata wa rai. Da babban malami ya faɗi muhimmancin yafiya, in ji Abdullahi Umar Ganduje. Ya ƙara da cewa to ni na yafe duk abin da aka yi min daga ɓangare na, na yafe kowane iri ne, ni ma kuma ina fatan ku yafe min. A wani tafsirin da Sheikh Nasidi Abubakar Goron Dutse, gwamnan jihar Kano ya ce ya kwashe shekara 6 yana riƙe da muƙamin kwamishina, sannan ya riƙe muƙamin mataimakin gwamna na shekara 8, sannan kuma ya kwashe shekara 8 yana riƙe da gwamnan jihar Kano. Da haka dole ne ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'imar da ya masa. A tsawon wannan shekarun da na san zan yi ba daidai ba a wasu wuraren, a yayin da wasu wuraren kuma za a samu daidai. A wani lokacin kuma wani zai aikata kuskure a madadinka, da haka duk wanda muka ɓata wa rai ya yafe mana. Tun bayan ɓullan wannan bidiyon ne al'ummar jihar Kano ke ci gaba tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamarin.